Alhamdulillahi lantana, na gode lantana, lantana alabar mana lantana, lantana na yadda da lantana. Gidan ango da daɗi, na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mazan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mazan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi, ko da baya baka komai.
Idan an zo ne wani ke ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce, ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna furci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha, na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi, wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima, waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja, to maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba, duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa da sassafe fa ban gama bacci fa isasshen bacci ba kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa, kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona. Ko zama ban yi ba, ban huta ba, kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida. Kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke Magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin. A kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya, biyu. Allah ya ji ƙarfin musulmi.
Abokin ango, kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya Ya Ne.
Mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
An zo lafiya.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yaya aiki?
Alhamdulillah. Dan yi haƙuri, yanzu zai fito.
To.
Zama na gari ne? Ba wanda zan gaisar a cikin ku tunda ba ubana a cikin ku.
Ka aika an kira ni.
Yawwa, abinda yasa na ce a kirawo ku dattijo, abinda ake min ya ishe ni na kiyayya da ake min. Ko ina sai a je a zauna a dasa hirata. To ba a san baiwar da Allah yi min ba, ba a san kuma arzikin da yake tattare da ni ba. Wallahi duk mutumin da ya taɓa ni wallahi sai ya ji kunya wata rana. Ai ba a san tsakanina da Allah ba, kuma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Mutum ko a sabon gari ka gan shi yayi mankas, ba ruwanka auliyarsu mutum in ba za ka faɗi alkhairi a tare da shi ba to kai shiru. Wani yaɗa wani surutu baya haifar da komai sai dai ya haifar da tsiya. To ba tara ku ne a nan don in muku wa'azi ba. Yauwa, dattijo, akwai magana da aka yi ta wayar yarka. Sanda kuka zo nan kuka so ku ci min mutunci. To Allah ya yi min arziki yanzu, dan nan ma gaba wallahi sai dai in bawa wani ita abinci. Na riga na yi arziki. Saboda haka yanzu maganar da nake so za ku gaya min kuɗin wayar ku nawa ne za a rubuta. Ranar Litinin za ku zo banki na Tarauni da misalin ƙarfe 9, kowa izo ya karɓi kuɗinsa. Yawa eh.
Kaga. Ka san ba kuɗin za ka ba mu ka hal da mu kace mu zo? Ka san faran da muka rabu da kai a nan mun rabu akan cewa za mu je mu haɗa ka da hukuma. Da na ji ka kira mu sai na ce ka sawaƙe mana wahala. Ba mu kuɗinmu.
A to aina da za a baka kuɗin? Yawo za a yi da kuɗi tsirara ko me? Bari gaya maka ƙasan nan da kake gani abu guda biyu ne. Wa ka sani wa isanka kuma me kake da shi? Shi ne fa. Bari gaya ma. Kuma wallahi in mutum yana tunanin wai shi to a taɓa ni mana a gani.
Kaga irinka wannan ina da irinsa guda bakwai a gidana, har kana wani haka kana haka.
Yanzu
Ni na ji na tsufa ban da ƙarfi, amma irin wannan ina da kama guda bakwai.
Bari gaya maka wani abu dattijo. Akwai wani dattijo a jakar Alkur'an ya fi ka tsufa sai da na taɗe shi.
To ni in ni ka taɗe sai na sa an rugurguza ka.
Baba.
Na'am.
Da Allah ku yi haƙuri. Yanzu abin da muke so da ku, ku ba mu sunayenku, goban Allah ya kai mu sai mu haɗu a banki a ba ku.
Ni da hakkina ba za a ban haƙuri ba yaro.
Ta.
Yaro.
A ta.
Wallahi ka kiyaye ni.
Ta.
Hawainiyar ka ta kiyaye ramata.
Ta. Ta.
Baba. Allah, me sunanka?
Haruna Aliyu.
Haruna Aliyu.
Kai, da ban yi arziki ba da na sha wahala. Da mutane
Wace unguwa kenan?
Ɗorayi za ka samu. Ai yanzu ma baka rabu da wahalar ba.
Da Allah, me sunanka?
Muhammad Haruna.
Nawa ne kuɗin wayar?
To mu dai wayan nan abin da yarinyar nan ta ce ta saya 750,000 ta sai wayan nan.
To shikenan.
Barista, ka rubuta musu miliyan 1.5.
Kai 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 kai. Ni ba na cin haram. Kuɗi na 750 da yaro ya faɗa shi za ka ba mu. Ba ruwana da miliyan ɗinka. Ba ruwana.
To dattijo da kake magana baka cin haram, in baka ci ai an ci ma.
To ba a gidana ba. Sai dai a gidanka.
Ta.
Karamakallahu. Eh. A wayar da Allah za ka to mana da rasit ɗinta don a baku.
A wajen wa za mu karɓi kuɗinmu?
Za ku karɓi kuɗinku a wajenmu.
Wannan fa azalimi ne, ba zan kuma magana da shi ba tun da ka shiga tsakani shi ke nan.
A taya tafi.
A? Ni kake gaya haka?
Eh.
Kuɗi fa nake binka.
To.
Dukiya ta ce fa wurinka. Kai ka isa ka ce wai za ka yi mana korar kare? Sai dai ni in maka. Saboda ni nake binka kuɗi.
Ta. To shikenan, sai mun ji ku.
Yawwa, to yanzu na ji magana. Amma ku tayi kuwan wuri kamar mun zo maula?
Eh.
Idan ka na zo banki ba a bani kuɗi ba, za ka ga tashin hankali da baka taba gani ba.
Ta. Ta.
A?
Ta.
Sai dakata, kanka ɗaya kuwa?
Haka ko wancan karan fa wanda muka yi da kai ba ta yi daɗi ba.
To me za a yi min?
A to, ai idan kana so ka ga wani abu da za mu yi maka, mu zo banki ba mu samu kuɗin nan ba ka ga yadda za mu yi.
To shikenan, sai ku Sai mun ji ku.
Ba wannan magana za ka gane ba.
Da Allah ku yi
A rannan ne zan zo da samarin da nake gaya maka.
Ta.
Wannan shi ka gani.
Ta.
Za ka ga sauran.
Baba. Baba, a sauka lafiya.
Allah ya sa.
Allah kiyaye.
Ka ji dai abin da muka gaya ma. Mu zo ba mu ga kuɗin nan ba ka gani.
Malam, ka yi haƙuri.
Banda rayuwa ma ba za ku taɓa binciken ƴaƴayenku ina suke samun abubuwan nan. Ƴarka ta shigo da waya har ta 100,650 baka tambaye ta ina ta samo ba. Ta shigo da kuɗaɗe jingim a hannunta ba za ka tambayi ina ne ta samo wannan kuɗin ba. Sai an magana sai a ce wai a'a ai zamani ne, wai ƙauna ce. Ko kuma wannan ya zo ya fige ta fi a nan da ita, wannan sai ya zo ya zabure ta fi a nan da ita, ana yawo da yarka a cikin gari ana bata kuɗaɗe ba za ka yi magana ba. Wannan rayuwar to amana ce dai Allah ya bayar ta ƴaƴayenku. Wallahi sai Allah ya tambayi duk wani magidanci akan ƴaƴansa, ya kai da zuri'arka. In ma mutum zai tayar wa ƴaƴan kuna zubar da su a bakin titi, su ne wa mutane kashi a bakin kwata. Hayya hayya, ina nan kafin Allah ne ni, ba yadda za a yi da ni in Allah ya yarda. Bijahi sayyidul wara, haka za a ganni, haka za a ƙyale ni, kuma ka taɓa ni ka taɓa wa kanka bala'i tunda baka san tsakanina da Allah ba.
Malamin mata ai shi ne malamin mata, komai zai yi sai dai yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata.
Amarsu 'yan lelen ango. Ubangiji Allah nuna mana namu.
Amin amin.
Allah mai
Ya zaki yi haƙuri.
Sai ba haƙuri, aure ɗan haƙuri.
Wallahi ɗan haƙuri ne aure.
Aure ibada.
Amma matan malam za a sha dauri ai kuwa. Wai.
Ni fa ina nan fa ba inda zani sai na ci kaza. Sai an bani kaza zan ba da ita.
Dan shayin nan mai kauri, taliya da manja. Ni dai taliya da manja nake so da shayi mai kauri, ina zuwa kan shi zan sauka.
Ni kan kazan na ita ta kawo ni.
Mu ai ko kashi ne sai mun tsotsaya.
Muna ina nan sai na ci kaza zan tafi.
An
Sai an bayar za mu bayar, a ba mu mu bayar. Ai ka'ida ne, eh mana. Za a fara a kaina kan. Za a fara a kaina ko amarya?
To.
Mu gani za mu tafi.
Hello, salamu alaikum. Ok, to minti ɗaya ga munan kun ji abokan angon ne.
An ji magana kaji.
Suka zauna mun tafiya da mu. Suna da angon.
Matsala ta da ku gulma daga fitanta.
Kuna ji? To ga abokan angon sun zo.
Suna falo, sun ce ba za a sai baki a nan ba sai a falo. Ku tashi daga falo. Eh.
Kure ne a kanta. To a dole mu kama amur. Oh, okay, anan za mu bata kenan ko? Mu je a siya baki. Eh, ma anan za mu bata ai.
Eh, gaskiya. To ku zo mu
Assalamu alaikum. Masu sauraronmu da kallonmu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Barno. Allah maɗaukakin sarki wannan ya halicci maganin kowace irin cuta. Ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV. Sakamakon karkata da wasu suka yi akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. Akwai mutumin da za ka same shi zai ce maka wannan larura ta HIV ta kai shekara 10 ko 20 ko ƙasa da haka. To matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan cikin taimakon Allah maɗaukakin sarki, matuƙar ya yi amfani da shi, maganin zai ratsa jininsa ta wanko cutar ta bar jikinsa cikin taimakon Allah. Shi kuma wannan mun zo da shi ne saboda masu fama da cutar sikila. Masu neman adres, muna Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri, muna a can Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin Kano, muna Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambobi kamar haka: 09039992353. Ɓangaren wasu muna amfani da 07044135362.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Amarya, amarya. Amarya, amarya. Ya gajiya? Ai na ga kin sha rawa, dole ki gaji. To, malam ga amarya nan. Sai dai haƙuri.
Ina kan yi ma.
Shi daman aure abin da ya gada ke.
Gaskiya ne.
Ibada ne.
Haka ne.
Sai ka yi haƙuri, ke ma sai kin yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ina yi bari na bari. Mu dai an kai kuɗi da mu, an kai sadaki da mu, an zo ɗaurin aure da mu, fatan mu zo suna.
Insha Allah, in Allah ya.
Kuma komai an yi lafiya perfect.
Haka ne.
Sai dai mu ce Allah kawo ƙazantar ɗaki ba in shara ba. Wallahi sai dai ki haƙuri fa. Sai dai ki haƙuri. Ki haƙuri saboda shi zama na mutum biyu dole sai ɗaya ya yi haƙuri.
Haka ne.
Ki ji kaman baki ji ba, ki gani kaman baki gani ba. Shine auren ku zai tafi daidai yadda ake so.
Kuma dama ni inda ya za ta yi mun biyayya, ni ina da matsala ne?
Baka da matsala, baka da matsala. Mu dai dan uwanmu ba shi da wata matsala.
Yakwa.
Yawwa, ba mu san shi da wata matsala ba, ko ta nesa ko ta kusa.
Yakwa.
Yawwa, malam dai gashi nan aure ma yayi ɗaura na wasu ma daban ya fi guda 2000.
A ba ya fi haka ba.
Barantana na shi.
Ta.
Yawwa, mu dai mun san ba shi da wata matsala. Yawwa, sai
Bari a ce wai abin na ku maganin a kwaɓe ko?
Shi ne abin da na gani kenan. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi.
Ruwan laƙafa uku uku. Allah ya kare hau da masifa da bala'i.
Amin.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a.
Za ka wuce?
Eh, zan wuce.
Da Allah idan ka je ka ce wa Abdul Ahmad.
Eh, zan gaya mai.
Ka ce na gode.
Ba matsala.
Dan Allah.
Ka karɓa kenan.
Ka ce ma dai kawai na gode.
To ba matsala.
Ka gani dai ka ajiye min wannan jikon.
Yana gun yaron malam.
To ka ga ya mun shigo.
Jama'a mu koma ga
Na gode.
Insha Allah.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi.
Amarya. Amarya.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da
Ki dawo nan mana. Iye. Zainabu Abu mai tagwayen suna, ki dawo nan mana. Amarya, ina ne? Ki dawo nan mana. Ki dawo kan kujera. Na? Ban gane in ba. Ba fa na son haka. Yanzu fa aka yi miki maganar yana yi bari na bari. Ki dawo mu zo mu ci abinci kuma mi alwala mi sallah. Ba komai. An riga an zama ɗaya aiko. Dawo nan. Ai kuma mayafin kuma ai an haƙura da shi yanzu dai ko? Ko kuwa? Ya? Dan girman iyayenki ki cire. Ba komai. Haba. Ki zo mu ci abinci. Kake haka. Ina ga kunya kike ji, bari ni in fara zolayen naman tukun. Kin san ita ra. Bismillah. Bari in ɗaya fata saboda fat. Ba na son fat. In sai ita. Bismillah. Wallahi sai yanzu ma ya fita daga raina, in dai ba za ki ci ba ni ma ba zan ci ba. Ya san in dai ba za ki ci ba ni ma kam sai dai a bar shi kawai. Ki daure ki taso. Kika ce amarya. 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 Bismillah.
Amarya, dan girman iyayenki ki taso ki dan taɓa ko yaya ne. Amarya, ki tashi mana. Amarya, amarya, ki zo mana. Dawo nan. Buɗe fuskar taki ki ci mana. Kin ji? Ina miki magana kina shi mun shiru ne, ba fa na son haka. Kuma haka ake rayuwa. Ki karɓa. Ba na son haka. Kina ƙaunata kin tabbatar? To in dai kina ƙaunata ki karɓa ki ci. To ba kya ƙaunata kenan. Bari in fita ni ma in je in zauna, bari in kwana a waje. To ungo, karɓi karɓi karɓi. Karɓi. Ai kin san ita rayuwa da kike ganin ta, ai ba wani abu ba ne. Hash. Na ga kin riƙe abu a hannu ba daɗi ba irin wannan. Ni ma na ƙoshi ba zan ci ba. Ki ci ko yaya? Ya fa. Amarya. Na san dalilin da yasa, saboda kin ga uwa ba na ci kenan ko? To bari in ci. Bari in ci sai ke ma ki antaya. Amarsu. Yanzu sai ki tashi ke ma ki je ki ɗaura taki alwalar. Ki zo mi sallah na fulfulu na neman gafara ko mi addu'o'i kuma na samun nasara. Yawwa. Amarsu. Amarsu. Da mun gode mu. Alhamdulillah. Kaga yanzu sai in samu duk wanda na ci kuɗinsa shikenan arziki ya zo. Sai in kwashe wannan karikita. Yau me zan yi da su? A ce tana da estate, tana da gidan mai. Haba, ai arziki ya zo mu. Da duk abin da kake a rayuwa in kai haƙuri ka wahala akan abu, wallahi mai bi arzikinka a ciki ike. Shikenan wanda zan ɗauka ma manajan mai ma sai wanda na ga dama. Dama ina da sai in samu Lola da kare in magana da shi in ce to yanzu abin da za a iya duba mun mutum mai amana tun da ya san harkan mai. Sannan motar ta kuma gobe da safe Allah da zan karɓe ta sai in sa a yi mata polish.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Baba da amarya, alhamdulillah, lantana, na gode lantana, lantana, alabar mana lantana, lantana, na yadda da lantana. Gidan ango da daɗi, na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi, ko da baya baka komai.
Idan an zo ne wani ke ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce, ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna burci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi, wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle dan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima, waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja, to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba. Duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa da sassafe fa ban gama bacci fa isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona, ko zama ban yi ba, ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida, kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Abe a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya, biyu. Allah ya ji ƙarfin musulmi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya Ya Ne.
Bismillahirrahmanirrahim.